Aƙalla ƙananan yara biyar ne aka tabbatar sun rasu a cikin ƙasa da awa 24 sakamakon wata baƙuwar cuta a ƙaramar hukumar Obi da ke jihar Nasarawa. Babbar jami'ar binciken cututtuka ta jihar Nasarawa, Dr. Grace Zakpa, ta tabbatar da mutuwar ƙananan yaran, inda ta ce ta tura jami'an lafiya zuwa yankin domin gudanar da bincike. Ƙauyen Gidinye da ke yankin Jankwai na daga cikin wuraren da aka samu ɓullar wannan baƙuwar cuta mai kisa. An gano cewa yaran 'yan shekaru 5 ne zuwa 15 kuma sun yi fama da ciwon ciki da ciwon kai da amai da gudawa a ranakun Litinin da Talata kafin su rasu. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar matasan Magili, Mr. Samuel Akala, ya shaida wa manema labarai cewa yaran da suka rasu sun bar gida tare da iyayensu zuwa gona a kusa da ƙaramar hukumar Ken, inda a can suka fara rashin lafiya. Daga nan ya buƙaci gwamnati da sauran hukumomin jihar Nasarawa su ɗauki matakan gaggawa domin ceto rayuka da kuma hana yaɗuwar cutar. Babbar jami'ar binciken cututtuka ta jihar Nasarawa, Dr. Grace Tsakpa, ta ce duk da cewa sakamakon gwaje-gwajen da aka gano bai fito ba, amma ana zargin cewa cutar na da alaƙa da gubar abinci, saboda alamomin cutar sun fara bayyana ne bayan yaran sun gama cin abinci a gona. To nan ma dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da sumamin da jami'an tsaro suka kai hedkwatar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya. Ƙungiyar ta ce sumaman da aka kai jiya Laraba da daddare ya yi kama da wata mummunar manufa ta haramta ƙungiyar ta ƙwadago. A cewar Amnesty International, sumaman da jami'an tsaron suka kai ya tauye haƙƙin, wato ya tauye 'yanci da damar ma'aikata na gudanar da zanga-zanga. A yayin sumaman ne jami'an tsaron sun yi awon gaba da littattafai na ƙungiyar ta NLC tare da ƙwace kayayyaki da suka ce an yi amfani da su wajen tada zaune tsaye da kuma shirya zanga-zangar a baya-bayan nan. Ƙungiyar ta Amnesty International ta bayyana matuƙar damuwarta game da tsaron jami'an, wato game da tsaron jami'an na NLC. Sannan ta jaddada cewa ƙarƙashin dokokin kare haƙƙin bil'adama na ƙasashen duniya ba a harin ƙungiyar ƙwadago saboda gudanar da ayyukansu. To nan ma dai ƙungiyar ta ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana rashin jin daɗinta da yadda jami'an rundunar 'yan sanda suka kai sumame zuwa ofishinta da ke Abuja a bisa zargin cewa mambobin ƙungiyar na daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zanga matsin rayuwa da kuma shugabanci mara kyau a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ta ƙwadago ta ƙasa NLC, Joe Ajaero, ya ce masu gadi sun sanar da shi cewa kai tsaye jami'an tsaron suka nufi ofishin ƙungiyar ta NLC da ke hawa na 10, kafin daga bisani jami'an waɗanda duk fuskokinsu a rufe suka sauko zuwa hawa na biyu, inda a nan ma akwai ofishin ƙungiyar ta NLC, wanda a lokacin da suka isa gurin, ma'aikatan da ke ofishin sun riga sun tashi daga aiki saboda dare ya yi. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na kafafen yaɗa labarai na ƙungiyar ta ƙwadago NLC, Benson Upah, ya fitar, ya ce NLC ta yi Allah wadai da sumaman. Sai dai a nan NLC ta ce jami'an 'yan sanda waɗanda ke sanye da ƙaramar taguwa kuma duk fuskokinsu a rurrufe, waɗanda kuma suke kyautata zaton daga hukumar tsaro ta farin kaya DSS, suke ba su, wato suke ba su nuna wata ba su nuna wata takardar shaida ba da damar gudanar da bincike, inda suka ɓalla ofishin na ƙungiyar ƙwadago da ke Abuja a ƙoƙarinsu na neman wata shaida da za ta nuna cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC na daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zanga da aka gudanar. Ƙungiyar da ta ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ko da a lokacin mulkin soja ba a taɓa yi wa ofishin ƙungiyar bincike ba kuma ko kutse irin wannan, a don haka sanarwar ta ce wannan ita ce ranar baƙin ciki a mulkin demokuraɗiyya.